Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 14 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu ne zai mai da hankalin shi sosai sosai dangane da wani al'amari wanda shi ma baya aihuwar ɗa da ido. Sun roshe kamfanoni, sun kori abokanan hulɗa, sun yi masa, sun yi sure. Zaman kashe wando ga yanan ya yawaita cikin ƙasar mu ta Nijar. Tare da haɗin gwiwa 'yan siyasa waɗanda ba su da tausayi balantana imani, masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe, su dai in dai buƙatar su ta biya, to duk abin da za a yi ba abin da ya sha musu kai. 'Yan kasuwa su an kashe su ta tak ta tak ta tak ta tak. Tsananin rashin tausayi. Yanzu in aka dibi jiha kamar Difa, wanda yake an bi hanyoyi na samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali ƙarƙashin salo da dabaru na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar magance zaman kashe wando. Yara da yawa da aka waye ma uwayensu kai, waɗanda ake ce ma repanti, wasu sun koma sana'o'i, sun nemi gafara ga ƙasarmu, sun komo cikin sahun al'umma, sun aza kasuwanci, wasu kuma sun aza sana'o'i irin na kabu-kabu, wasu suna da shaguna da dai sauransu. Ranar Talata ga da ta gabata, 18 ga watan Yunin da muke ciki, suka yi wani zama, wasu suka ce saboda dalilai na tsaro, wannan aiki na motocin nan a lallaba a ci da iyali da ake kira da suna golf, waɗanda suke shigo da cimaka daga makwabciya tarayyar Najeriya cikin illahirin faɗin jihar Difa. Yanzu ba mu san menene suke so da masu motocin nan ba. An ce dai za su ɗaukan mataki na su hana masu wannan aiki ci gaba da yin ayyukan nasu. Kowace sana'a za su ba su. Sa'an nan 'yan kabu-kabu waɗanga masu agwagwa da buje, tricycle, su kuma suna na an ƙara musu patanti da 500 ne suke biya. Yanzu an maida jikka 5. Masu shaguna suna na hannuwa bisa gaba cikin Difa gari. Titi babba wanda ke tahiya ya miƙe zat sai wajen babbar kasuwa ta birnin Difa. Shago ya hi 80 da 10 ana nan ana son a logaye su. Wai mutanen ga ba su zamana su yi nazari su gani in suka haifar da wanga zaman kashe wando ga waɗanga illahiran al'umma wanda galibin su duk matasa ne, ana sana'an ma kaka aka ƙare, ballantana ba aiki. Manyan 'yan kasuwa su ma an tagayyarar da su, ana ta musu bita da kulli. Waɗanda ba aso su ne ake nan ana gallaza ma abin nan, kuma mun gayi mun ƙara ba ya aiko alheri cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu wanga abu da aka yi birnin Maraɗi na a kawo mota ben ta kwasan laka, ko a kawo jirgin dankaro, ko a kawo giri a gilma bakin kowane gidan kar. Mutane sun zo suna da niyyar balaguro, wasu 'yan uwansu ne abba su da lahiya, wasu suna da wasu wani uzurin gaggawa gashi nan da sauransu. To an zo an gilma ben. Shin duk ba su san wata hanya da za su bi ba ta su amshi patantin da suke cewa gwamnati tana biya su waɗannan kamfanonin karori? Sai an zo an gilme, ina hakkin shi mai balaguro? A ce duk abin da za a gallaza ma talaka shine ake ƙoƙarin a yi. An ce wai droit de sortie. Shi kuma wanga droit de sortie kin ga ba ca aka yi ga a biya hakkin ƙasa ba. Ita wagga doka a zanti ne a bar mancewa tun 2011 take. Amma a shekarar 2014, sakamakon zama na sasantawa da aka yi tsakanin hukumomi da su transporteur kin masu jigila, suka kwatanta cewa lalle abin nan a sassauta, a sasanta, su ma su sasanta ma talakawa. Gwamnati ya gurguso, su ma suka gurguso, aka gama kan fahimta ɗaya. Yanzu su waɗanga waɗanda su ba su ji ba su gani, daman mun ga muku biɗa kuɗi ya kawo su, ba son ƙasa ba. Lalle suna iya matsawa da ƙarfi da yaji a yi, amma abin akan wa za ya ƙarewa? Akan talaka bawan Allah, wanda Allah ɗai kasan shi sai 'yan ƙosai, su ma dan kawai yana musu ciniki. Su ha masu karkin gaha ba ruwansu ha. In aka matsa musu, su kuma ƙara kuɗi za su. In kuma aka ce ƙarfi za a yi a hana musu ƙara kuɗi, nan ma wata magana ce ta daban. Kenan an kamo hanyoyin Wargaza su waɗannan kamfanoni wanda daga ƙasa ana jin kuskusuniya, dama akwai waɗanda suke ba takaici, suke ba haushi, waɗanda daman suka ce ko ta halin ƙaƙa sai sun tsiya ta waɗannan mutane. To sai ƙaƙa. Wanga son ƙasa ne, ci gaban ƙasa ne, alheri ne? Shin su masu karorin 'yan gidansu ne kaɗai suke cidawa? Mutum dubu nawa ke aiki ƙarƙashinsu? Magana tana nan daga ƙasa kus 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 cikin mairin Maraɗi tana hita, kuma in lokacin kwaɗi yayi za mu faɗe ta. Wanda ya ce a yi wannan karan aiki, lokaci yana zauwa wasu daga cikinku ko bawali ba su iya wanke ma kansu, ballantana su karya inda ba gaba su yi abin da suka ga dama. Tsukuwa ce mu mutuwa ke sauri gare ki, bar ni da ɗan adam, ni na san maganin shi. Cani ya yi amai ya lashe sakamakon zarge-zargen da ya hito yana yi a wata ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2023 da ta gabata, yana mai zargin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da gwamnatin shi da laifin cewa ai suna magana da 'yan ta'adda har ma ana sakin wasu. Yau ga Cani tsamo-tsamo, tarihi ya kama shi sakamakon tuntuɓar mutane da suke nan suna yi da wane da wane da wane, waɗanda mun sa kai sunansu saboda dalilai na tsaro. Shi Cani ya san da suwa suke nan suna yin zance, aje a yi ma 'yan ta'adda magana domin a yi ƙoƙari a sasanta su. Alhali ƙaƙa batun yake tun can farko? Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, tare da amincewa dukkan masu bashi shawara da kuma su kan kansu shugabannin jami'an tsaro FDS waɗanda suke zamnawa a majalisin nan da ake ce ma Conseil de Sécurité, ya aza ayar tambayar cewa wai su waɗanga yara da suka shiga cikin wanga karan aiki na ta'addanci, menene ya ingiza su? Nazari da bincike ya bayar da sakamako kamar haka: canjin yanayi, taɓarɓarewar al'amura, wasu daga cikinsu ba su karatun boko ba da na Muhammadiya, kuma galibinsu makiyaya ne su, galibinsu dabbobinsu sun mace. To kuma sai aka yi abin ga da ake cewa ganin waɗayi. Da yawa daga cikinsu suna ganin abokansu da motuna ko kuma sun shiga wasu harkoki irin na samun kuɗi. Aka gano cewa wanga abu yana ɗaya daga cikin dalilan da suka ingiza yara shiga cikin wannan karan aiki na ta'addanci. Lattijawan ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suka yi nazarin cewa a bincika a gani yaran ga wai ɗiyan su wane ne su. Hakan yasa aka gano lattijawa daban-daban a sassa daban-daban na ƙasar nan. Aka ce a yi magana da su, a waye musu kai, su kwatanta ma ɗiyansu wannan aiki da suke baya aikuwar ɗa da ido. Hakan yasa alhamdulillahi aka fara ciwo kan ita wannan matsala sakamakon zaman da ake yi tsakanin ɓangarori daban-daban na al'umma, kuma alhamdulillahi abin ya ba da sakamakon alheri. To shine bayan Cani da wanda ya ingiza shi, saboda hasada da ƙeta, an ga Bazoum ya kai labari, ya saita ƙasa ta kama turba kuma tana bisa hanyar daina shan hitsarin wari, ƙaƙa za a yi a ɓata ma Bazoum wannan tahiya tashi? Aka zo aka ƙulla manaƙisa, alhali mutanen ga da aka yi ta faɗi babu wanda aka kama saman filin daga, duka zargi ne, sakamakon bincike ne da ake yi, kuma galibinsu da aka gano shari'a ta sake su ba Bazoum ba. To yanzu menene ake gani yana kwaruwa? Cani ya komo bisa wannan hanya, suna nan suna magana da uwayen 'yan ta'adda. Kenan an yi amai an lashe ko kuma an ƙi cin kare an ci biri. Abin da aka zo aka yi ta yi ma Bazoum sheri da ƙarya da tuggu da makirci, yau Cani ya koma cikin wannan al'amari. To yau kowa ya gani abin da Cani ya yi har ya wuce makaɗi da rawa. Refantin da yawa ai suna nan, Cani ya rantsar da su. Da yawa kuma 'yan ta'adda Cani ya sake su tsakanin Kutukale da antiterrorist da Kwale da Saye da dai sauransu. Sa'an nan kuma ƙarewa da ƙarau yanzu talalaɓiyar da Cani ke son ya aza ƙasan nan bisa gare ta, saboda yanzu tsakanin Konni, Dogon Dutse, Madawa, Doso, suna nan suna wani abu wanda yake baya aikuwa alheri cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙiri-ƙiri suke hitawa suna kwatanta ma masu garuruwa da sarakunan gargajiya, a'a, a ɗauki ƙabila kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kawai wanga abu ana yin shi bara a raba kanun jama'a domin a ji daɗin mallakarsu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.